Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 58. Ta yi magana da ƙyar saboda kukan da take. Rungume ta Rimsha mata tana ɗan shafa mata bayan nata a hankali tana faɗin, "A'a Kausar, ki yi haƙuri ki daure, kin ji?" Kankama Rimsha ta yi tana jin zugin har cikin ranta, yanayin abin tausayi. Sun jima tsaye a wajen, Rimsha na shafa mata bayan nata tana mata addu'a tana tofa mata. Da ƙyar suka samu raɗaɗin ya lafa. Sakin Kausar Rimsha ta yi ta nufi riga da zanin Kausar da ta cire ta jefar. Ta ɗauko ta karkaɗe mata su sosai, sannan ta dawo ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ki yi haƙuri, kin ji?" Shiru Kausar ta yi, ta kasa magana saboda azaba. Hannun juna suka riƙe suka ɗan matsa daga wajen bishiyar. Can ɗan gefe suka tsaya. Rimsha ta sanya mata riganta. Sai dai bata ja mata zip ba saboda bayan nata ya samu iska. Haka ta ɗora mata zaninta. Tana yi tana mata sannu. Daman Kausar akwai ta da saurin kuka. Kuma idan ta yi kukan duk sai idonta ya yi luhu-luhu kamar fanke. Haka suka daure suka ci gaba da tafiya suna hira. Inda suka yi kuskure wajen tafiyar nasu, tunda suka miƙe hanya ɗaya wato yamma, ba su ɗauki wani kwana ba. Tafiya kawai suke a miƙe abinsu kuma suna sa ran ganin gari. Yau tsawon kwana 3 suna wannan tafiya, amma ko alamar gari ba su gani ba, sai ma ƙara nutsawa suke cikin daji mai girma da faɗin da ba su iya gane ƙarshensa. Ba san ina suka nufa ba, shin ta gabas suke tafiya ne ko ta yamma? Ba san takamaiman a wani ƙasa ma suke ba, sai dai kawai tafiya suke suna burin fita cikin wannan dajin. Allah ma ya tsare, suna addu'a sosai. Tunda suka fara tafiya ba su haɗu da wani mugun abu ba. Haka idan sun tashi yin sallah ba su san gabas ba, kawai inda suka ga ya dace ta nan suke kallo a matsayin gabas su yi sallah. Maraice ta fara shiga irin bayan la'asar ɗin nan, rana ya yi sanyi. Tafiya suke suna hira da dariya. Ita dai Kausar daurewa kawai take tana biye wa Rimsha suna hira, amma har ga Allah tana jin zafin jikinta sosai. Ga bayan nata sai ƙara baro-baro cizon cinnakun yake. Ƙasan wani ƙaton bishiyar baure mai cike da koren ganyen damuna, a nan suka zauna. Kausar na tsokanar Rimsha wai har ta fara yin fresh. Dajin nan ya karɓe su, ko dai su yi zaman su ne kawai su zama 'yan daji. Hararar wasa Rimsha ta yi mata tare da ɗaukan wani ɗan ƙaramin sanda ta ɓare ɓawon jikinsa tas, sannan ta fara zanen GAR a jikin wannan bishiyar ɓauren. Kasancewar lokacin damuna ne, jikin bishiyar akwai taushi sosai, hakan ya bata daman zana ƙaton fuskar GAR. Zanen kuma ya fita sosai kamar ka kira shi ya amsa, yayin da Rimsha ke zana shi ta wannan ɓangare, ita kuma Kausar tana zana shi ta ɗayan ɓangaren. Sak suka zana jikin bishiyar nan da fuskar layan masoyan Rimsha. Su dukansu sai murmushi suke kamar wasu taɓaɓɓu. Ita dai Kausar ba laifinta ba ne, Rimsha ta koya mata. An ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, ita kuma Rimsha laifin zuciyarta ne. Har ta kai ta kawo in dai suka zauna ƙarshen wata bishiya sai sun zana fuskar GAR a cikin wannan bishiyar kamar ba lafiya. Wani lokacin ma ba zama za su yi ƙasan bishiyar ba, kawai zanen suke su wuce idan bishiyar ta musu kyau. Sai da suka ga yamma ya daɗe yi sosai sannan suka miƙe suna murmushi kamar ba lafiya, suka ci gaba da tafiya suna hira. Sun zo za su wuce wata bishiyar kashu. Kausar ta tsaya tana tsinko kashu ɗin da ke ta ƙasa ƙasan bishiyar. Kasancewar bishiyar tana da manyan rassa da suka yi ƙasa. Ita kuwa Rimsha ta tsaya ta gefe tana bin dajin da kallo don ba ta jin yunwa, kuma ita ba ta cika cin abinci sosai ba. Sai su wuni ɗaya so ɗaya za ta ci fruit sai aukin shan ruwa. Kamar a mafarki Rimsha ta hango wani yaro wanda ba zai wuce shekara 2 ba, yana zaune kusa da wata bishiya. Da sauri ta ƙarasa wajen tana mamaki. Daga kanta ta yi tana kallon yadda garin yayi, yamma yayi, to me ya kawo wannan yaron kuma nan? Ta tambayi kanta. Bata gama tunanin da take ba ta ga wani zabgegen maciji mai kan faranti yana tunkaro yaron. Da sauri ta ɗauke yaron tana faɗin, "Kausar, ki bar ɗaukan kashu ɗin nan, mu gudu, maciji." Jin maciji ya sa Kausar ta yi watsi da kashin da ke hannunta suka fara gudu. Sanadiyar wannan maciji da wannan yaro ya sa suka canza akalar hanyar da suke tafiya a kanta da suka juya suka gudu ta gefe saboda tashin hankali da razana da suka shiga. Sun yi gudu sosai kamar ba za su tsaya ba, sai suka ji daga can bayansu da ƙarfi ana faɗin, "Dare, dare, ku tsaya, ku tsaya." Ba musu suka tsaya tare da juyowa suna haki kamar numfashinsu zai ɗauke. Wasu mutane su biyu, mace da namiji, suka ƙaraso wajensu da gudu suna haki su ma suna jan numfashi. Hannu mata ta sa ta karɓi yaron da ke hannun Rimsha tana faɗin, "Na gode baiwar Allah." Murmushi Rimsha ta yi ta ce, "Ba komai." Kausar sai faman haki take saboda ta fi Rimsha ƙiba sosai. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina macijin yake? Kun kashe shi ne?" Mutumin da suka zo da matar ne ya ce, "Eh, na kashe shi." Sai lokacin Rimsha ta samu damar sauke nauyar ajiyar zuciya saboda jin an kashe macijin. Amma har lokacin ƙirjinta na dukan uku uku. Ta tsorata sosai da dajin, bata taɓa tunanin akwai irin waɗannan mugayen dabbobin a dajin ba. Juyawa iyayen yaron suka yi za su tafi, Kausar ta yi saurin ce musu, "Na Allah ku taimake mu, ku faɗa mana hanyar da za mu bi mu fita daga wannan baƙin dajin." Mutumin ne ya ce, "Me ya kawo ku dajin daman? Ni na ɗauka ai ku 'yan ƙauyen da ke gaban nan ne." Cikin sauri Rimsha ta ce, "A'a, mu ba 'yan can ba ne, mu 'yan Katsina ne." Mata da mijin har suna haɗa baki wajen cewa, "Katsina kuma?" Eh, Kausar ta ba su amsa. Yadda zakai suka yi kafin su ce, "Katsina na can bayan ku, kun baro shi, nan kuna kusa da Ilori ne, ba ku da nisa sosai da Ilori."
Zarar ido Rimsha ta yi za ta yi magana, Kausar ta yi saurin cewa, "Ta ina za mu bi don Allah mu je cikin Ilorin, don shi ne garinmu." Da hannu mutumin ya musu nuni da hanya, sannan suka wuce shi da matarsa suka bar su tsaye sun yi cirko-cirko. Kallon Rimsha Kausar ta yi ta ce, "Rimsha, mu je ko?" "Ina za mu je?" Rimsha ta tambaya kamar za ta yi kuka. "Gidanmu, ba na faɗa miki ni 'yar Ilorin ba ce?" Girgiza kai Rimsha ta fara yi tana faɗin, "A'a Kausar, ni gida zan koma." Riƙo ta Kausar ta yi tana faɗin, "Ta ina za ki koma gidan? Ke da baki san hanya ba, ki haƙuri, idan muka je gidanmu sai a saki a mota ki koma gida." Kwacewa daga riƙon da Kausar ta mata ta yi, ta juya ta nufi hanyar da suka bi suka zo don ta koma, tunda an ce mata Katsina na baya sun baro shi. Ganin Rimsha ta juya za ta koma cikin wannan baƙin wahala ne, wato cikin dajin, hakan yasa Kausar ta ce, "Misha, kin manta da wannan macijin da muka gani ko? To wallahi akwai dubunsa a gaba. Allah ne ya tsare ba mu haɗu da su a baya ba sai yanzu." A guje Rimsha ta juyo ta zo ta runguma Kausar tana zara daradaran idonta da suka sha wuya suka yi ja. Gangame ta Kausar ta yi ta ce, "Mu je ko? Na san mun kusa isa gida." Shiru Rimsha ta yi bata yi magana ba, sai dai ta saki Kausar suka ci gaba da tafiya tare. Wannan hanyar da mutumin ya nuna musu nan suka bi suka ci gaba da tafiya suna iya hiransu, amma dukansu zuciyarsu sai dukan uku uku take saboda tsoron macijin da suka gani. Gari ya fara duhun magariba, ba su yi wani tafiya mai nisa ba suka hango wani ƙauye. Da sauri suka ƙarasa wannan ƙauyen. Ƙauye ne sosai don ko wuta ba su da shi. Irin ƙauyen Yarbawan nan ne wanda suke ɗan yin nisa a cikin daji, wanda ba za ka wuce samun gida 10 zuwa 15 a wajen ba. Mafi yawanci ma family ɗaya za ka samu a wajen. Babu wanda ya kula su, kowa harkan gabansa kawai yake. Tsuru-tsuru suka tsaya ga mutane su rasa wa za su sankara su yi wa magana, saboda fuskar kowa da ke cikin wannan ƙauye a ɗaure, ba su ga alamar wasa ba. Suna tsaye har wani matashin Bayarbe ya zo wucewa. Cikin sauri Kausar ta masa magana da Yarbanci. "Sannun ka bawan Allah." Kallon tsaf ya mata kafin ya dawo da kallon sa kan Rimsha, ita ma ya ƙare mata kallo. Wasu fitu-fitu 'yan datti da su, kamar waɗanda aka kwato su daga bakin kura saboda squeezing da kayan jikinsu ya yi. Wucewa yayi zai bar wajen ba tare da ya yi musu magana ba. Da sauri Kausar ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Please brother, ka taimake mu." Jin da gaske Kausar ke yin Yarbanci ya sa ya dakata. Dan da farko ganin Rimsha ya sa ya gane ba Yarbawa ba ne, shi ya sa ya wuce bai yi musu magana ba. Amma yanzu da Kausar ta masa yaren Yarbanci da kyau sai ya dakata ya ce, "Mai kuke so in muku?" Nannauyar ajiyar zuciya Kausar ta sauke kafin ta ce, "Mu baƙi ne, cikin Ilorin za mu je, dare ya mana, don Allah wajen kwana muke nema." "Yarbawa ne ku?" Matashin ya tambaya. Da sauri Kausar ta ce masa eh, ita Bayarbiya ce. Nuni ya musu da gidan sarkin ƙauyen nasu ya ce su je can. Shi ne yake da alhakin bawa duk wani baƙo wajen kwana. Godiya Kausar ta musu sannan suka wuce, shi ma saurayin ya wuce. Inda saurayin nan ya nuna musu nan suka nufa. Gida ne mai ɗan girma, bukkoki ne a cikin gidan kamar bukkar Fulani. Kun san dai yadda ƙauyen Yarbawa yake, ba sai na faɗa muku ba. Ko da ba ku taɓa zuwa ƙasan Yarbawa ba, to na san kuna gani a TV ko kuna ji a labari. Daidai za su shiga cikin gidan sarkin ƙauyen wadda matashin ya nuna musu kenan. Daga ɗan nesa suka hango wata yarinya tana zuwa. Kallon juna suka yi kamar a mafarki har suna haɗa baki wajen cewa "Aila." Da gudu suka tafi suka rungume ta. Ita ma ganin su yasa ta taho da gudu suka rungumi juna tare da sakin kuka gaba ɗayansu, kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sun ɗauki tsawon lokaci suna kuka rungume da juna kafin su raba jikinsu suna kallon juna. Allah sarki Aila, duk ta rame ta dawo kamar ƙashi da rai. Duk fuskar ta ya rame sosai, sai ido zaka gani. Ƙasusuwan wuyanta nan kamar mutum ya sanya sabulu ya ajiye a wajen saboda rama. Ta yi duhu sosai, alamar ta sha wahala. Cikin kuka Rimsha ta ce, "Aila, ina kika ɓace kika bar mu? Mun juya ba mu ganki ba. Mun koma baya nan ma ba mu samu ganin ki ba. Ina kika bi?" Hannu Aila ta sa tana gogewa Rimsha hawaye ta ce, "Zan faɗa muku amma ba yanzu ba, sai mun nutsu." To kawai suka ce mata, sannan ta riƙo hannun Rimsha tana faɗin, "Mu je gidan sarki." A tare suka jera zuwa cikin gidan. Sun yi sa'a kuwa sarkin ƙauyen yana da kirki, duk da cewa Kiristan ne amma yana da kirki, inda ya ba wa Aila masauki nan ya ba wa su Rimsha, wato ɗakin su ɗaya. Sosai suka ji daɗi, ruwa suka fara ɗiba suka yi wanka sannan suka yi alwala. Yau sun yi wanka da sabulu. Sau uku suna wanka su yi su sake. Sai daɗi suke ji kamar waɗanda suka koma cikin iyayensu. Sai da suka ji jikinsu ya ɗan sake musu sannan suka dakata da wankan suka fito. Aila ta ba su kayan da matar sarki ta bata, suka karɓa suka saka suka tada sallah. Kafin su fara sallah sai da suka tambayi Aila ina ne gabas. Bata sani ba ita ma, ta ce musu kawai nuna musu inda take kallo take ta yi sallah ta yi. Su ma suka kalli wajen suka yi sallah. Sai bayan sun yi sallar har isha sun zauna ne matar sarkin mutumiyar kirki ta kawo musu abinci, tuwon teba da miyar ganye. Tana ajiye musu abincin Kausar ta jawo kwanon ta fara loma hannu baka hannu ƙwarya yayin da Aila ke taya ta kamar waɗanda ba su taɓa ganin abinci ba. Sosai Kausar da Aila suka take tuwon nan, ita kam Rimsha tun da ta ɗanɗana sau ɗaya ta cire hannu ta ce ba za ta iya ci ba. Dama kuma Kausar ta san za a yi hakan dan ba kowa wani Bahaushe ba ne zai iya cin abincin Yarbawa tashi ɗaya. Haka Rimsha ta haƙura ta sha ruwa, ita kuwa Aila yau kwanan ta biyu a gidan, ta ɗan saba da cin abincin nasu, kuma ita dama can ba 'yar masu kuɗi ba ce, 'yar Malam Shehu ne, ba ta zaɓen abinci, duk wanda ta samu shi kawai take, ta gode wa Allah.
Yau su Rumsha suna cikin farin ciki, za su kwana cikin mutane kuma ba a daular mutuwa ba. Yau za su yi barci mai daɗi. Kaduna. Zaune suke gaba ɗayansu saman tebur ɗin cin abinci. Dadin Jeli, Abi, Anti sai kuma Afiya da ke ta faman wurga Anti harara. Falon ya yi shiru, baka iya jiyo sautin komai sai sautin ƙaran cokula da suke cin abinci da shi. Abi, wancan Akil ɗin ya zo ya ɗauki Umaisha a school. Cewar Afiya, ba tare da Abi ya kalle ta ba ya ce, ba yayinki ba ne? Me yasa za ki kira shi Akil kai tsaye? Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, sorry Abi. Ya Akil ya zo ya ɗauki Umaisha. Jinjina kai Abi kafin ya ce, eh, ya sanar da ni. Da mamaki Afiya ta ce, Abi ya sanar da kai fa ka ce, gidansu fa ya kai ta kuma ɗakin sa wai matarsa ce. Eh mana, ai bai yi ƙarya ba, matarsa ce. Matarsa kuma Abi, yaushe ta zama matarsa? Jinjina mata kai Abi yayi kafin ya ce, daga lokacin da na aura masa ita mana. Shiru ta yi dan kanta ya kulle, tana buƙatar a mata ƙarin bayani. Ta buɗe baki za ta sake magana, Abi ya miƙe da sauri ya nufi bedroom ɗinsa, yana dafa ciki yana faɗin wash Allah. Zaro ido Afiya ta tana addu'ar Allah ya sa ba wani mugun abu maganin nan da suka ce aikata a Abi ba. Dama ita ta ki cin abincin, Indomie ta girka makanta. Bata ankara ba sai ta ga Daɗin Jeli ma ya miƙe da sauri ya fice daga falon yana dafa ciki. Anti kuwa ta miƙe tana ta ƙoƙarin bin bayan Abi. Jiri ya ɗebe ta ta zube a ƙasa a wajen, tare da dafa cikinta tana murƙususu, tana juyi a wajen tare da zafafan hawaye. Da ƙarfi ƙarfi take ambaton sunan Allah tana ƙara riƙe cikin nata. Kankace mai jini ya fara zuba yana bin ƙafafunta. Ganin haka yasa Afiya ta tsorata sosai kar anti ta mutu fa. Da gudu ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Abi tana ta ƙwala masa kira. Bawan Allah shi kuma yana can bayi yana fama da zawo kamar zai mutu saboda maganin ya kwance musu ciki shi da Daɗin Jeli. Ko da ta shiga bedroom ɗin Abi yana toilet, ta tsorata sosai kada anti ta mutu. Da gudu ta fito ta nufi faɗin Irfan wajen Daɗin Jeli, shi ma yana toilet. Dawowa falon ta ta zube ƙasa kan gwiwoyinta kusa da anti tana taɓa ta tare da kiran sunanta, Halima, Halima, amma ina, saboda azaba anti ta sume a wajen. Kuka sosai Afiya ta fara yi tana jijjiga ta. Ita har ga Allah ba ta yi hakan nan ta kashe anti ba, kuma har cikin ranta take nadamar aikata hakan. Sai dai kuma Rufi ba za ta saka ta aiki ta ƙi ba ne, shine matsalar, ba za ta iya cewa Rufi a'a ba, amma a ƙasan zuciyarta tana son anti. Ganin wannan hakuka da take bashi da wani amfani yasa ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin 'yar aikin da Abi ya kawo. Ta kira ta akan ta zo ta taimaka mata su sa anti a mota su wuce asibiti kafin Abi ya fito. 'Yar aikin yarinyar kirki ce, haka ta zo ta sa iya ƙarfinta, Afiya ta dage da ƙyar suka ɗaga anti zaune. Kun san dai idan mutum ya suma ba ƙaramin nauyi yake ƙarawa ba. Sun yi nasarar miƙar da anti zaune amma ba su iya ɗaga ta sama ba. Wannan miƙar da ita zaunen ma da suka yi sai haki suke kamar waɗanda suka tiki uban gudu suka ƙoshi. Sun kasa miƙar da anti tsaye. Kuka Afiya ta sa mai sauti tana faɗin mun shiga uku. Ita ma yarinyar ta tsorata sosai da sosai don ko da anti ta suma jinin jikinta bai daina zuba ba, tana ta bleeding. Tsabar ruɗu da shiga tashin hankali ya sa Afiya ta fara jan anti a ƙasa suka nufi wajen. 'Yar aikin ma ta bi bayan su. Bayan sun fita wajen falon ne ta bar anti kwance a ƙasa ta koma cikin ɗaki ta ɗauko wayarta, sannan ta wuce ɗakin Abi ta ɗauki kiɗin motarsa don nata motar yana gidansa Akil. Duk wannan abin da ke faruwa, Abi da Daɗin Jeli suna toilet suna faman ceton kansu suma don sun kasa ko fita waje, da sun miƙe za su kuma komawa. Afiya ta musu tsiya ba kaɗan ba. A ɓangaren Afiya kuwa tana fitowa ta wuce wajen motar Abi, ta shiga ta kunna motar ta jawo shi zuwa wajen da anti ke kwance, sannan ta fito ba tare da ta kashe motar ba. Ta buɗe gidan baya suka haɗu tare da 'yar aikin, da ƙyar suka tura anti cikin motar. Sai wani uban nishi suke kamar waɗanda suka ɗaga tayar trailer. Suna shiga da ita, Afiya ta rufe motar ta shiga gidan gaba. Da gudun gaske ta ja motar, mai gadi da ke tsaye tun ɗazu yana kallon su ba halin ya zo ya taimaka musu don bai shafi aikinsa ba. Tun Afiya bata ƙaraso wajen ba ya wangale mata gate ɗin gidan, da gudu ta fice ta nufi asibiti. Abi da Daɗi suna can suna ta kansu. A ɓangaren Umaisha kuma bata farka daga nannauyar barcin da ya ɗauke ta ba tun bayan sallar asuba sai ƙarfe 9 na safe. Shi ma ba ita ta farka don kanta ba, Ami ta zo ta tashe ta. Lokacin Akil baya nan ya fita, Akila kuma ta tafi school. Wani gigitacciyar tsawa Ami ta daka mata wanda ya sanya ta jin duk wani barci da take ji ya gudu. Ke, za ki tashi ne ko sai na sa kafa na hambare ki sai kin faɗi? Da ƙyar Umaisha ta iya miƙewa zaune don har yanzu jikinta ba wani ƙwari. Zuba Ami da ke tsaye akan ta ido ta yi, sai wani turbuna fuska Ami take tana mata kallon ƙasƙanci. Cikin tsawa Ami ta fara magana cike da ba da umarni da nuna izza da kuɗi. Ina son ki buɗe kunninki da kyau ki saurare ni. Daga yau tun ƙarfe 6 za ki rinƙa tashi ki mana shara da wanke-wanke, sai gyaran ɗaki shi ma ki mana shi tsaf, da ɗakina da na abban Akil har da na su Akila. Idan kin gama ki wanke toilet duka, sannan ki yi mopping na ko'ina. Shi dai girki Allah ya taimake ki ba ma sanna ki, kina ji na? Kira mata kai Umaisha ta yi alamar eh. Kun dai san yadda gidan Hajiya Umayya yake, ba sai na sake faɗa muku ba. Kuma sun san dai yadda ita kanta Hajiya Umayyar take da ƙazanta da ta ko'ina, babu gyaran kirki babu na jiki. Duk wasu 'yan aiki idan aka kawo mata sai sun gudu saboda masifarta, ga sauran hannun dukan 'ya'yan mutane, ga baƙar zuciya kamar kafiran farko. Ba ta da mutunci ko kaɗan, ga yi wa talaka kallon ƙasƙanci.
Bugu da ƙari ga makirci, makira ce ajin farko. Tsawa ta kuma daka wa Umaisha, "Za ki tashi ne ko sai na kwashe ki da wawan mari?" A hankali Umaisha ta zuro kafafunta ƙasa ta miƙe a nutse, da ƙyar da ƙyar take ɗaga kafar nata. Haka ta nufi hanyar fita daga ɗakin, tana jiyo Amma tana ruwan bala'i, wai Akil ba zai zauna da 'yar talakawa ba. Shi kuma Akil bawan Allah yana can supermarket yana mata sayayyan kaya. Shi saboda tsabar kishin sama bai yarda su je supermarket da ita ba, gara ya tafi shi kaɗai ya je ya siyo mata kayan ya kawo mata. Idan colour ɗin da ya siyo mata ya mata, fine, idan ma bai mata ba, nan ma ita ta jiyo. Shi dai ya sayo kuma dole ta sa masa ya gani. Duk abin da ya masa kyau kawai yake ɗauka, ba ruwan shi da zai burge ta ko ba zai burge ta ba, in dai shi ya burge shi. Yau Umaisha ta ga ta kanta, don ko bata iya aikin komai ba. Wannan dalilin yasa ake cewa duk abin da ka yi wa wani sai an maka. Lokacin da suka sako anta a gaba, suka rinka takurawa matar nan ba ji ba gani. Bata isa ta yi wani motsin kirki ba ita da gidan mijinta. Allah sarki, ita kuma kullum nasiha da take musu, ku mata ne, ba ku san inda aure zai kai ku ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.